Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zamu nuna muku yadda ake yin KYC na MTFE kamar yadda muka yi muku alƙawari. To kai tsaye bayan ka gama registration complete, kamar yadda muka faɗa, bari mu shiga account ɗinmu. Bayan ka gama register complete kamar haka, kar ku manta cewa idan yau ne farkon zuwan ku channel ɗinmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake. Idan dama ka yi subscribe, to ka danna mana alamar like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji daɗin ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. To kamar yadda muka faɗa, bayan ka gama register complete, account ɗinka ya buɗe kamar haka. Ka abin da za ka yi kawai na gaba shine don yin KYC, sai ka taɓa profile ɗin nan ga nan da ke gefe. Mun riga mun yi KYC a wannan account ɗin, amma za mu nuna muku yadda ake yi ne. Bayan ka taɓa kamar haka, sai ka zo nan sama, sai ka ƙara taɓa my profile kamar haka yadda kuka ga na taɓa. Shikenan, sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa security authentication ɗin nan ga nan kamar haka. Ga nan yadda na taɓa. To kai tsaye kai da ka baka yi KYC ba, a nan gurin abin da zai nuna ma shine ka cike waɗannan bayanan da ke ƙasa. Ga su nan, ma'ana real name, za ka sa asalin sunanka da za ka yi KYC na ID card, ma'ana asalin sunan da ke cikin ID card ɗin da za ka yi KYC. Idan national ID card ne, driver's license ko voters card, to sunan ID card ɗin shi za ka saka a wurin farkon nan na real name. Sai phone number, za ka saka phone number naka. Sai email, zama za ka ga ya riga shiga da kanshi saboda da email ka yi register. Kai tsaye in kuka duba ga ID card, za ku ga
Na ɓoye lambobin da phone number da email.
Sannan za su ce ka saka masu bayananka na banki, sai ka saka masu. Za ka iya amfani da kowane irin banki da kake da shi, misali First Bank, GT, FCMB da sauran makamantansu. Kar ku manta ku duba da kyau ga bayanan na a ƙasa, za ku ga bank account, account number za ka sa, bank name sunan bankin za ka sa, sai bank branch, ma'ana sunan inda bankin ka yake, misali jihar ka, za ka iya sa sunan jihar ka kawai a gurin. Bayan ka gama cikewa kamar haka yadda ka gani, kawai abu da gaba shine zaka ga wannan alamar complete ɗin nan a ƙarshen ƙasa. Bayan ka gama cike bayanan, ita zaka taɓa. Kana taɓa kawai shikenan zaka ga ka kammala KYC ɗinka. Zaka jira su zuwa 24 hours, saboda KYC ɗin yakan iya ɗaukan awa 6 har zuwa 24 hours kamar yadda na faɗa kafin su karɓa. Ku lura da kyau waɗanda za su yi investing, ma'ana za ka yi recharge saboda ka fara samun profit. Bayan ka kammala KYC ɗinka complete, sun yi approving. Ku lura da kyau, idan za ka yi recharging, za ku ga ga depositing. Wannan depositing ɗin za ku ga tana kan my assets, to ba a nan ake yi ba. A kai tsaye za ka zo ka taɓa wannan wallet ɗin. Idan ka taɓa wannan wallet ɗin, za ku ga ga recharge. To ku lura da kyau, bari in taɓa recharge ɗin nan kamar haka. Bayan ka taɓa ta, za ku ga nan sun ba mu address na TRC20 wanda za mu yi depositing ɗin USDT mu a kai. Ga nan sun ba mu TRC20 address wanda za mu kwafa. Za ka zo ka kwafi ɗin shi kamar haka. Ga nan za ku ga yayi kwafi. Sai ka je wallet ɗinka, misali Trust Wallet kake amfani da ita ko Binance ko Bundle Africa ko ma dai kowace exchanger kake amfani da ita da USDT ɗinka yake kai, abin da ake buƙata kawai ka je ka turo USDT ɗinka. Ku sani cewa tsarin su ya fara da USDT 26 ne, sannan za su caji USDT ɗaya, kun ga 27 kenan za ka sau za ka turo. Amma ina ba da shawara duk wanda zai shiga ya sa USDT 28 ko zuwa 30 gaskiya idan yana da hali, saboda ya zama kana da ɗan ragi a kai kai tsaye. Bayan ka yi recharging, zai zo ya zauna kawai. Idan ya zo ya zauna a kan account ɗinka, ma'ana zai zo ya zauna a nan gurin. Idan ya zauna a nan gurin, kawai abin da za ka yi shine na gaba, za ka zo ka taɓa wannan transaction mode ɗin nan, ga nan. Idan ka taɓa shi haka kamar haka, kawai shine sai ka zo ka taɓa wannan na tsakiyan, ga nan, all smart transaction ɗin nan kamar haka. Za ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, za ka zo ka kunna robot, ga nan nan gurin. Idan na taɓa ba zai kunna ba saboda ban yi depositing akan wannan account ɗin ba, saboda bana son bidiyon ya tsawo. Kana taɓa shi haka kai tsaye zaka ga ya kunna ya zama on. Bayanin da nake so ku lura da shi a nan gurin shine a tsarin wannan Metaforce ɗin na legit ba sa aiki Asabar da Lahadi, suna aiki ne Monday zuwa Juma'a.
Monday zuwa Juma'a. Sannan ka'idan su shine wannan robot ɗin, amfanin wannan robot ɗin shine duk wani aiki da zaka iya yi zai yi ma. Sannan abu na biyu shine shi baya ɗaukan asara. Duk lokacin da ya ga kasuwancin a tsarin kasuwancin da kake yi na wannan profit ɗin da kake samu, ya hango cewa kasuwa ta faɗi kuma za a iya cinye USDT ɗinka, daga ya ga asara ta kunno kai, zai janye ma USDT ɗinka gaba ɗaya, ya ma withdraw, ya maida kan account ɗinka. A wannan shine amfanin wannan robot ɗin, shi yasa yana da matuƙar muhimmanci. Akwai ɗan percentage da suke ɗauka kaɗan na aiki da yake yi ma, amma kar ka damu da wannan saboda ba abu ba ne da suke ɗauka mai yawa kuma yake taimaka. Sai abu na gaba shine a tsarin su ya fara da USDT 26 kamar yadda na faɗa, sai 60, sai 200, har zuwa matakin abin da zaka iya sakawa. Wannan legit ne kamar yadda muka faɗa, wadda duk wanda ya duba za ku ga. Bari mu sa muku asalin account ɗinmu da muke amfani da shi da muka yi depositing. Yawa, sai wani abu guda ɗaya da na manta ban gaya muku ba shine duk wanda ya KYC ba ya approving ya taɓa recharge zai yi depositing, zai ga ba zai buɗe ba, sai dai ya maida shi can ɓangaren KYC ɗin. Shi ne abin da na manta ban gaya muku ba. To, ga account ɗinmu nan da muka yi depositing kamar yadda kuka gani. Duk idan ka saka USDT 26, kar ku manta cewa na ce ka saka da takwas, saboda su kansu wannan MTFE ɗin za su caji 1. Sannan kuma kar ka manta akwai gas fee, shi yasa na ce ku saka 28, saboda idan ka saka 27 to zai zo ma abu zai gama kaiwa 26 ba, kuma dole sai ya kai 26 sannan za ka fara samun profit. Wannan shi dalilin da sa na ce ku saka 28. Duk in ka saka USDT 28, duk rana za ka samu 0.40 zuwa 0.80 zuwa USDT ɗaya a rana. Yanayin kasuwancin ne da yanayin yadda aka yi kasuwanci, yanayin profit ɗin da za ka iya samu. Wanda ya sa USDT su duk rana zai iya samun 1 USDT, 1.40 da sauransu a duk rana har zuwa 80, har USDT 2 in kasuwanci ya yi kyau. Amma in kasuwanci bai kyau ba, za ka gama har 0.90 bai ma gama kai USDT ɗaya ba. In dai ba za ka rena abin da za ka riƙa samu ba, wannan ba ƙaramin kasuwanci ne. Don manta cewa a hannun jari ne ta yadda idan ka zuba kuɗaɗen ka za su riƙa ninkuwa cikin lokaci, ko in ce za su riƙa ƙaruwa maimakon ka tara su kawai a banki ya zama baka juya su. Kar ku manta cewa kamar yadda na faɗa, wannan project ɗin ya fara tun 2006. Sai abu na gaba da zan faɗa saboda bidiyon kar ya tsawo shi.
Duk ranar Monday da safe, misalin ƙarfe 7 na safe da wani abu, za ka je ka kunna wannan AI machine ɗin, ma'ana robot da zai riƙa yi ma aiki. Ka tabbatar cewa bayan ka kunna shi ranar Juma'a kuma da yamma za ka kashe, daga nan ba za ka sake kunna ba sai wata Monday da safe ƙarfe 7 da wani abu kamar yadda na faɗa. Idan har ya zama baka kunna ba har rana ta ya kai ƙarfe 1, to ko ka kunna zai nuna ma ba zai yi ba, saboda aikin da zai iya yi ma a wannan ranar ya wuce rabi. To sai dai ka yi haƙuri kuma sai washe gari, to kaga ka rasa kuɗin ranan kenan.
Kar ku manta cewa ku yi join na Telegram group namu don samun sabbin mining app ko airdrop da ake samun token na kyauta, sannan tare da samun duk wani bayani da ya shafi MTFE ko tambaya kai tsaye a baka amsa a cikin wannan group ɗin namu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.